DW ra'ayin malamai.
To jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a wani sabon shirin na ra'ayin malamai. Shirin kuma da a wannan mako zai duba ne akan batun adawa a tarihin Najeriya. Kuma a 'yan makonnin nan mun ga yanda adawa za a ce ta fuskanci wani yanayi mara daɗi, har wasu ke tsoro kamar ma tana neman karewa in ba ƙwarin kai gare ka ba. A matakin tarayya mun ga kama daga Aminu Waziri Tambuwal zuwa Abubakar Malami. Yanzu mun ga yadda El-Rufai yake jin a jiki a hannun gwamnatin tarayya sakamakon kila za a ce adawa ne, kila kuma ayyukan da suka aikata a baya. A jihohi ma mun kamar a jihar Kano da yanzu ka ce ba Abba ba sai a ce zo nan. Wannan zaure muna tare da malamai da za mu tafka muhawara akan wannan batu. Shin alhaki kwikwiyo ne yake bin 'yan adawa tarayyar Najeriya, ko 'yancin su ne ake neman tawaye musu? Kuma a tare da ni akwai malamai da za mu tafka wannan muhawara da su, kuma wasunsu 'yan jam'iyyu ne, wasunsu kuma suna zaman kansu. Amma zan ba kowa dama ya bayyana kansa, ya gabatar da kansa, sannan kuma da jam'iyyarsa. Zan fara da hannu na dama.
Sunana Honorable Zainab Buba Galadima, APC Tagumi.
Muhammad Ibrahim Gama, chairman na jaridar Dilaliya da ake buga a Kaduna.
Ke Honorable Dr. Abubakar Sadiq Sadu Fakai, Assistant National Secretary na ADC kuma Zonal Secretary na ADC Northwest Zone.
Malam Bashir Ahmad, memba na jam'iyyar APC Walwala.
Alhamdulillah, bari mu fara da kai Fakayi. Na san 'ya'yan jam'iyyar ku ta ADC yanzu ko ake bi ake farauta. Shin ana farautar ku ne kai a tunaninka saboda mukaman da kurki a baya kamar Abubakar Malami, kamar Nasiru El-Rufa'i, ko ka saboda kawai kun zaɓi ADC ku a tunaninku?
Wannan abin da ake yi ma shugabanni yanzu bitar kulli ce. Mutane ne da suka yarda da cewa abubuwa ba su tafiya daidai, kuma sun ba da shawara ta kowace ƙofa da suka samu ba da shawara kan a gyara, aka ɗauka ba za a gyara ba. Sun shiga kafafen watsa labarai, sun yi magana kan yadda ake raba mukamai, kan yadda ake raba tattalin arzikin ƙasa, kan yadda ake ɗaukar wasu abubuwa masu muhimmanci a ce za a mai da su kudu.
Wato na fahimce ka, Nasiru El-Rufa'i da Abubakar Malami da ma Aminu Waziri Tambuwal na fuskantar tasko yanzu ne saboda sun zaɓi su zama 'ya'yan ADC ba su zauna APC ba.
Tabba gaskiya ne. Ai in ka diba Aminu Waziri Tambuwal dan PDP ne, Malam Nasiru Rufai dan APC ne, Abubakar Malami dan APC ne, kuma kowa ya san irin ruwa da tsaki da suka yi kan Asiwaju da APC ta samu nasara. Ina gaba wanda ya shige gaba ya yi tsaye kan cewa sai a yi talla Asiwaju, sai Asiwajun ya zama, ya yi amfani da ilimin shi da basirar cikin ƙasar nan kan Malam Nasiru Rufai. Sannan su wanda ke jagorancin sa, irin rawan da Abubakar Malami ya taka, ya tabbatar da cewa a kare su, a ba su kariya saboda a zauna lafiya, mulki ya koma kudu. So yana tabbatar maka wannan abin da ake ba komai ba ne, bitar kulli ne. Kuma yana tabbatar masu yi sun yi kure, because ita tafiya ta siyasa, duk wanda ya kada amana ya baka goyon baya, ya baka haɗin kai ta kowace fuska kai nasara, ya dawo ya ce baka da wani abin da wanda kake da kyama wanda zaka ci zarafi ko ce mutunce shi sai shi. So yana tabbatar maka abu ne na dan wani lokaci.
Bari dawo wajen Kamalan Bashir. Kaji mutanen ADC da ke cewa su fa da 'ya'yanku ne saboda sun yi fushi da yadda abubuwa ke tafiya sun fita, kuna musu bita da kulle yanzu, haka din ne?
Gaskiya ai ba wai cewa aka an kama mutum domin saboda ka shiga jam'iyya kaza ba. Ana tuhuma ne saboda wasu laifuka da mutum ya a baya, wanda kuma ita an fito da laifukan nan an bayyana su, duniya ta gani cewa mutum ya yi laifin gashi. Ba ana yi ne domin ka shiga wannan jam'iyyar ka shiga. Akwai wanda suke jam'iyyar yanzu, misali kamar shi shugaban gamayyar ma haɗakar, a tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar. Ai inda za ka kama ni domin adawa, ana tunanin shi ya kamata ka fara kamawa. Akwai ɗaya shi ma Peter Obi, wanda a yanzu matasa ne ma wanda suka fi kowa samun goyon bayan matasa, musamman a kafafen sada zumunta na yanar gizo. Ai ba wanda ya kai shi, amma har dukansu ba a neme su ba. Akwai Kwankwaso, duka irin wannan su. Ina ganin mu bar ita abin a dokance.
Sai da bari in dawo wajen ki. Kin ji mutanen ADC na cewa saboda sun yi bore sun kafa ADC ake cin zarafinsu, su kuma APC na cewa a bi doka. Ke kina APC amma a gefe ɗaya kina kallo, ya kike kallon wannan dambarwa?
A gwamnatance yawanci kakan samu irin wa'innan bita da kullun. Dama babu yadda za a ce ka riƙe mukami, ka zo wani mataki, a ce ba kai wani laifi ba. Amma kuma me yasa ba za a tuhumi wa'inda suke cikin gwamnatin ba? A cikin gwamnatin akwai wanda ya kamata musu ɗaurin rai da rai ma ko a bindige su saboda irin abin da suka saba, amma ba a yi. Idan ka dawo jam'iyya, maganan gaskiya, Akwai mutane da yawa wanda ya kamata su ma, bai kamata ma suna riƙe da wasu mukamai ba, bai kamata ma suna yawo ba, ya kamata a kame su. Ina gani ya kamata idan an ce kana da gwamnati, dama dole ka samu adawa. Akwai wani abun da dole ka kau da kai in ba an ce an kama ka da ta'addanci ko kana ƙoƙarin hassala masifa a ƙasa ba ko wani abu. Duk abin da za a yi, in ma kana da kai mai laifi ne, a yi bincike bisa ga ƙa'ida, ba wai kawai a kama ka, tunda ko kai criminal ne, kana kurkuku an kama ka, akwai wasu 'yanci da constitution ta baka. Saboda haka akwai bita da kullun da ake ma mutane wanda ina ga bai kamata ba.
Ibrahim, bari in komo kanka. Kaji yan adawa na kukan ana cin zarafin saboda adawa. Kaji mutanen gwamnati na cewa fa kamar dokan na aka taka. Adawa tana ƙara wuya a tarayyar Najeriya, ko dai yan adawa ne sai kare doka kuma suke so su ba dokin mai baki ya fi gudu?
Bale kowane tsuntsu kukan gidansu yake. Kasa abin da ke faruwa, wato dama su wayanda aka kama za su nemi inda za su tura laifi. Ita kuma gwamnati tabbas ya kamata ta binciki mutum ana zarginsa da cewa ya handama kuɗaɗen al'umma. An kama ka, gaskiya ka za ta iya fidda kai, shi yasa aka baka daman ka ɗauki lauya. Ko ku ake yi, akan ba waɗanda ake zargi dama su ɗauki lauyoyi. Sai mu duba cewa ya kamata a riƙa duba yadda ya dace. Kuma dukkan wato ma'aikatunan da aka EFCC, walau EFCC walau kuma ICPC, dama sai an kai musu tsegumi ko ƙorafi sannan suke kiran mutum. Wanda ba kira shi ba, to yana nufin wanda ya sace ma kuɗi ba sun nemi haƙƙinsu a gunsa ba ne. Kuma wani lokaci akan yi gamdakatar, ka koma wata jam'iyya kuma a bankaɗo abin da kai. A sa'an nan kuma su wayannan mutane da aka kama, mu dube su ɗaya ɗaya da ɗaya mu gani, shin su a wannan lokacin su su ma irin wannan abin da suke ake musu su suke yi ko a'a? A misali, Malami Abubakar, kaga shi zaka ce minista ne, sai an kawo ƙara zai zama shi, tun da shi ne shugaban ministan shari'a, da shi ake ƙara, shi ne ta ɓangaren gwamnati. To amma ta ɓangaren gwamnoni fa, misali kamar Nasiru El-Rufai, kaga abin mamaki, wannan satin da aka kama shi, abin da yawa Ibrahim Zakzaki mutanensa suka fito, shi ma haka mutanen suka yi. Shi ma sai ga zamani ya juya, an kama shi, mutanensa sun zo suna riƙe kwali ana watsa masu tear gas. Kaga shi ya takura, bai ga abin da zai biyo ba. Shi har kabarin uwar Zakzaki sai da ya je rusa. Ni ina ga gwamnatin mata masa adalci, dan da shi ne shugaban kasa, da gidan Tinubu duk wanda ya sani da sai ya je ya rusa shi. Al'adarsa ne haka ke. Kuma duk yanda waɗanda suke son sa suke kare shi, to fa kaddara ta riga fata. Duk abin da kai za a yi maka wata rana.
Abubakar, kaji abin da Ibrahim Gama ake magana, abin da kai ne aka maida maka. Me za ka ce masu wannan tunani?
So gaskiya ina da ɗan bambancin ra'ayi da irin tunanin da kuma bayanin da ya yi. Saboda yau duk Allah ya baka jagoranci na shugabancin jama'a, kamar na gwamna ko irin minista kuma babban lauyan ƙasa na tarayya, kamar irin matsayin da Abubakar Malami ya riƙa da Malam Nasiru Rufai, kana da haƙƙi na doka. Ayin kadiba kamar cikin wasu caji da DSS suke ma Malami recently, yanzu ba daɗewa ba, abin da suka ce, sun ce akwai terrorism financing ne ko menene, something like that. Amma da suka fitar da charges ɗin guda biyar ne ko shidda, suna zargin shi da cewa lokacin da yake ministan shari'a akwai wani case da aka kawo mishi na masu wannan alaka ta harkar terrorism da sauransu, wai bai gurfana da su gaban kotu ba. To in ka diba kai la'akari da matsayin shi na babban lauyan ƙasa da ministan shari'a lokacin, ai duk abin da za ka yi sai kana da hujja. In yanzu ni kawo ƙararka, dole zan ba da hujja wurin Malam Bashar kafin ya gamsu ya ɗauki abun ko ya ɗauki ƙara. Babu da bai mutanen su kawo abun su kawo hujjojinsu. So aiki aka ba su a gwamnatance kuma su kare martaba da mutuncin ƙasan. Mutane su riba irin alherin da suka kawo ma ƙasan, irin yadda su kare mutuncin ƙasan, irin yadda su kawo abubuwa na daraja wanda har zai costing tattalin arzikin ƙasar suka sa su kare. Inda suka bar mulkin fa shekara 2 da wani abu, yanzu ana batun shekara 3. Na an yi lokacin da na tabbatar da wani case da Malami ya tsaya har ya kare ma Najeriya martaba, wasu kuɗaɗe da ya kamata Najeriya ta biya ba ta biya ba, har president ya bashi nan yabo da jinjinawa. Amma yanzu abin bai fito ƙarar ba da bitar kullin, sai ran da Malami aka yi hira da shi ya ce zai takar, tabbas zai takar gwamna. Wani bu minista an ce ka tara kuɗin da za ka amfani da suka nemi ka nemi, ya ce Allah ɗaya ka aiki, babu kayan aiki. Ina tabbatar maka daga ranar da ya wannan statement in, tun daga ranar, tun daga jihar shi, tun da zai nemi gwamna ne, kuma an san abin da zai iya yi ya samu nasara, kuma an san irin goyon bayan da yake da, an san irin taimakon da ya yi lokacin da yake da dama, tun daga jihar shi mataki na ƙasa.
To abin da nake so in gaya maka, ai Malami ba mutum ba ne wanda inda duk mai laifi ba zai zauna a ƙasar ba. Ai mun san gwamnoni har na kudu ko shugabanni wanda suka san suna da laifi kuma suna tsoron a kama su, suna karewa su fasin bari. Tun da garin da Malami bari, ni ya sani na bai taba tafiya wata ƙasa banda Saudiya. Kuma kullum ka je ka same shi yana ya ci gaba da harkar kasuwanci da business. Dama tun kafin ya samu matsayin, ai shi dan kasuwa ne kuma shi babban lauya ne. Sannan irin kamar maganan malam, na yadda kamar da suka ce gefen gwamnati ai su suna bin doka ce, amma dokan da wa ake bi? Ai kamar da Hajiya Zainab ta ce, akwai mutane masu mukamai da yawa cikin gwamnatin sun yi laifin da ya yi goma wa'anda ake zargin malam ko ake zargin Malami ko Tambuwal. Ba wanda ya ƙara. Oke, yanzu APC cikin ta muka fito, ai ta zama tudun tsira. In dai ka ce APC ne, to duk abin da ka yi an yafe maka. Ban so in kama sunan kowa, amma ai kowa sa iya mutanen da ke ciki.
Bashir, kaji ana cewa APC ta zama jirgin Annabi Nuhu, wanda ya shige ta ya tsira kuma ba a laifi a cikin taka ne?
Ai kuma akwai waɗanda suka yi laifi a APC kuma an hukunta su. Yanzu misali da zan bayar na baya-bayan nan, gaban 'yan sanda na Najeriya ya ajiye mukaminsa, kuma ga zarge-zarge nan suna fitowa cewa saboda laifi yayi aka ya ajiye mukaminsa, wanda kuma na san kuma abu na gaba da zai biyo baya shine hukuma ko ta ICPC ko ta EFCC masu yaƙi da yi wa dukiyan ƙasa almundahana za su tuntuɓa su duba su gani. Akwai waɗanda suke cikin gwamnati kuma har yanzu ko da ana tunanin cewa a wannan mai laifi ne, in fa ba a samu wani ya je ya kai ƙorafi ba, su wannan hukumomin ba za su iya zuwa su same ka su ce gashi ka yi laifi ba.
Dama a baya ba a ce wannan mutane sun yi laifi sai kusan bayan shekaru 3 sannan aka fara cewa kun yi laifi, bayan da aka buga kogin siyasa aka fara tunanin cewa ga inda ya kamata a dosa.
So ai shi ne ce sai an kai laifin, watakila saboda ita ka san siyasa yadda take, akwai adawa akwai kuma mulki. Watakila su wasu daga cikin wanda suke cikin gwamnati ne suka ga cewa wannan fa za su iya kawo mana tarnaki, wani a ciki ko wanda yake cikin gwamnatin ko wanda yake goyon bayan jam'iyyar take gwamnati ya rubuta waɗannan hukumomin ya ce to fa gawa ne yana da laifi kaza, yana da laifi kaza da daman ya sani, ya kai musu, kuma suka ce to zo a duba.
Zainab, bari in dawo don ki kin yi imani cewa rubutu ake a yi korafi a kama mutane, ko kuwa wanne daga wani guri zai nuna wani ya ce kai ku kauce min da shi?
Alamu sun nuna kamar haka ne, tunda idan aka tashi sai bayan an kama mutum ma ake fito da wasu takardu a ce ai gashi gashi gashi, ai wannan ana tuhuman shi da kaza. Kuma kamar yadda Malam Bashir ya ce, an gurfanar, ana binciken IG da aka cire kwanan nan. Ai akwai ministan da mutane sun fito an kawo korafi an ce gashi kaza gashi kaza, amma yana riƙe da wani very sensitive mukami, kuma ana tuhuman shi da wannan ɗin 'yan ta'adda. Ni abin da ma ke bani mamaki, idan za a ba mutum mukami an ce ana kai shi wurin su DSS a tantance a ko mai laifi ne ko menene. Amma idan ana son ka ko ana so a baka mukami a Najeriya, ba ruwansu da wannan, ko ka kashe mutum 100 ko 1000 za a baka kuma ka ci gaba da gashinka. Kuma har yanzu ba su fasa yin abin da suke ba. Gwamnati na al'umma ne, an baku amana, amma sai ka ga yanzu ma wai a ci amanan ma ba ma wani abun kunya ba ne, ba ma wani abun tsoro ba ne, tunda dai ga yadda muka samu kanmu. Da ka yi magana, in suka duba suka gani kai mai kana da wata laifi ko wani abu, sai a ƙara maka da wata laifin, sai a zo a gurfanar da kai, a dinga ci maka zarafi, ana ci maka mutunci. To ina ga in dai har za a yi haka, a yi adalci.
Alhaji Ibrahim, ana adalci a fagen siyasa tarayyar Najeriya ko kusan kai aiki?
Ba a adalci gaskiyan al'amari. Sai dai bari in dawo maganan da ne ɗazu komai kankantanta da kuma kai tambayan da kai masa shi wannan ban Allah da kake cewa me yasa sai bayan shekara 3 laifi bai tsufa. Kaga yanzu sai a ranar ta alkiyama za a yi hukunci. Ka kenan wa ya san shekaru nawa za a yi zuwa ranar ta. Wal kaga ka yayi batun Malami, ya kare Malami. Malami na san Malami gwargwadon hali tun da makwabci na ne, mun yi katanga ɗaya da shi, kuma na san mutum ne mai rayuwa irin modest rayuwa ko da me yake da shi. Amma kuma na san shi masinja ne, minista ne, wanda yake a ra'ayin shugaban kasa zai iya aiwatarwa, bai sai ya ce ubangidansa ba zai abu ba, duk da in ka zarge shi da azarbabiya da sauransu. To amma Nasiru fa, wanda in kai laifi ba ma kai ba, gidan da iyalanka suke zai je rusa. Me gida yana laifi ne? Kuma ba a kan laifin gidan ba ne, a'a musu kai da shi kawai sai ya ce aje da daddare ƙarfe 2 ko ƙarfe 3 a je a rusa gidanka. Wanda na san a nan yanzu zan iya kiran Tinubu adili don bai masa abin da shi yake wa mutane ba.
Da a sannan kuma har makabarta inda wani mutum wanda kake gaba da shi ya je binne uwarsa ka je ka rusa. To ka gani, wannan ban ga yadda wani zai fidda mun Nasiru ba. Amma abin da ke ƙoƙarin ce shine, inda shi ne yake shugaban kasa, Tinubu ya masa irin abin da ya masa, to shi zai masa abin da wanda Tinubu ke masa a yanzu. Domin saboda batun gaba da huce haushi a wajen 'yan siyasar Najeriya, har yanzu ƙarerraki suke yi, sun kasa gano yanda siyasa take, sun kasa ɗabbaka siyasa tsakanin su da Allah. Musamman ma shi Nasiru wanda ya ce Tafawa Balewa bai komi ba, Sardauna bai komi ba, Awolowo bai komi ba, Zik bai komi ba. Duk ya faɗa, duk wanda yake sauraron jarida ya san abin da ya faɗa. Ya ce dukkan wayannan shugabanni ba su yi komi na haɗa kan Najeriya ba, amma shi zai zamana ayyukansa sun kai ma kaman kaga mahaukacin kare, inda zai ciji wani kawai sai ya wuce, in ka gudu sai ya barka, tunda ya samu wanda zai ciza. To shi sai ya zama kowa taɓawa yake. Sabili da haka dai ban dai tausaya masa ba. Kuma yanda yake ikirarin cewa bai taɓa cin kuɗin gwamnati ba ko wani abu, to Allah sa a same shi haka ɗin. Aka same shi haka, to shikenan sai mu auna. Amma ba fata muke yi ko bai ci kuɗin mutane ba a ce ya ci. A'a, ai takarda ba ta ƙarya, kuma kuɗi ba su ƙarya.
Abubakar, bari in dawo wajenka. Adawa da yadda abubuwan nan ke tafiya za ta yi kuwa anya za ku tunkara gwamnatin a cikin wani yanayi, yau a kama wannan, gobe a cafke wancan, jibi a na ga har Peter Obi an kai masa hari a jihar Edo ko?
Warin ƙara tabbatar maka, ita wannan da ya tafiya ta adawa babu gudu babu ja da baya. Sannan dama ita ADC ba ta mai kwaɗayi ba ce ko ta mai tsoro. In dai kana da kwaɗayi ko kana da tsoro, to ka bi gwamnati. Kwaɗayin duk abin da kake nema za ka yi samun shi cikin gwamnati. Tsoro na kariya a gwamnatance, in kana cikin gwamnati ko ga daidai ka san ba daidai ba ne, in ka bi su za su yi baka kariya. Mu muna tabbatar da cewa mu kanmu da muka samu kanmu yau, Najeriya ma kanta akwai masu ita. Da akwai wanda suka yi yaƙi har ta tsaye ƙasar Najeriya. In ana maganar masu C of su suke da C of O na ƙasar nan, wanda dukkan mu da ke nan ba mu ciki, dan ban tunanin wani mu ya ɗauki bindiga aka yi sibulo. Magana kuma adawa, tun inda aka fito ko cikin gidanku kake, in ka kai wani matsayi sai a maka adawa. Kuma shugabanci na tsarin constitution na ƙasa ya ba da damar a samu adawa, a samu hamayya, a samu jam'iyyu.
Amma kuna gani za a yi muku adalci nan in kun ci zaɓe za a baku a cikin ƙarƙashin wannan tsari da ake tafiya kai?
Ina tabbatar maka da cewa mulki na Allah ne, kuma Allah yake ba da shugabanci. Ina tabbatar maka muna da yaƙini Allah zai sa a yi mana adalci, da duk wanda ya sa madafan iko zai adalci. Ba ma zai sani ba, zai mutane adalci, zai ma 'yan Najeriya abin da suke so. Su kuma wanda suke tunanin za su yi kama karya ko za su shiga cikin rufar gwamnati za ta iya ba su abin da suke so, sun tashi gar tunanin cewa Allah kai ba Allah kai ba, wani ke yi. Ina tabbatar maka za a yi zaɓen da ba a taɓa yi ba shekara ta 2027, Allah ya kai mana rayuwa, kuma za ka ga sauyi ya zo ta inda baka yi tunani ba. A in kai tunanin cewa wai dan taron gwamnoni ko al'umma, yana ga kila shi kake nazari, ko masu mulki ko masu madafan iko. Ina ga ƙaramin misali, zaɓen da muka yi shekara ta 2023, Allah ya ji kan shugaban kasa Muhammadu Buhari, babu dan siyasa cikin zamanin da yake da kima ga daraja ga idon mutane, mu especially in arewa. Jashi yana shugaban kasa mai zaune saman kujera, yana da gwamnan shi mai ci na jam'iyya ta, ya sa dan takarar shi kuma ba ci taɓe Katsina ba. Jiha ta da nifto Kebbi, ina da gwamnan shine shugaban gwamnonin jam'iyyar APC, muna da manya-manyan mukamai, muka sa dan takara, muka yi takarar shugaban kasa, kuma Kebbi ta faɗi, kuma kafin a ci gwamna sai da aka yi inconclusive. Abdullahi Adamu ina shugaban jam'iyya ta APC ta ƙasa, yana da gwamna, amma ba a ci zaɓe ba. Akwai jihohi da yawa in ka dinga bi, irin kan Malam Nasu Rufai da yake magana, ai shi ke kan gaba da ilimin shi da basirar shi da irin tunanin shi, dan shi ya ba da gudunmuwa ta musamman da fitar da hanya da saiti da shugaban ƙasa ya samu nasara, tun daga firamare wurin tsayar da ɗan takara har tsayar da ɗan takara har takarar, ya ba da gudunmuwa ta musamman da tunanin shi, saboda Allah ya ba shi wannan nasibin wanda ba za ka yi ɗauke mishi ba. So ina tabbatar maka cewa ba taron gwamnoni ba ne, ba taron masu mukamai ba ne. Ina tabbatar maka da cewa talakokin Najeriya kowa ya ji ga jikin shi.
Bashir, kaji kowa ya ji a ƙarƙashin mulkin APC, haka ne?
To, in wani ya ce ya ji a jikinsa, wani kuma ji din ma kala-kala ne. Akwai wani zai ji in a negative way, akwai kuma wani zai ji ta a positive way, wato yauwa, akwai wanda zai ji, yauwa, wani zai ji ta taimar zaki, wani zai ji ta taimar ɗaci. To ban san shi honorable wanne ɓangaren yake nufi ba, amma an ɓangare yake nufi na wanda ta yi ɗaci, to kwai da gaske duk wani ɗan adawa inda tana masa zaki ba zai koma ya adawa ba.
Ko da yana cikin 'yan adawa, idan ya ji ta fara masa zaki, zai tattaro ya dawo ya shiga cikin gwamnati a tafi da shi. Domin kalli ka gani, a yanzu magana da muke, cikin gwamnoni ƙasar nan 36, 30 kusan za mu ce duka suna tare da APC. Inda ɗaci take musu, kana kan mulki, kai gwamna ne, ana baka kuɗinka da 'yan majalisunka da ciyamominka na a local government da duka kwamishinoninka, amma ka tattara ka wannan. Misali, a gwamna na jihar Kano, kaga ba abin da ba shi da shi, amma ya tattaro ya dawo jam'iyyar mu ta APC.
Akwai masu tsoro cewa kuma in ba su dawo APC ba, kamar Tinubu ma murɗe musu waya zai yi, hana su, ko sun ci zaɓe hana su zaɓen su.
To ai ba a zo an yi zaɓen, an ci zaɓen ba a bayar ba, bare a ce. Ai ina tunanin akwai gwamnonin da su sun san suna da ƙarfi. Yanzu kamar a Kano da nake magana, kusan komai a Kano yana tare, yana jam'iyyar adawa. Ba na tunanin akwai zaɓen da za a in dai ya ci a Kano, mun san yadda ake zaɓe a Kano, ka ce za a zo Tinubu zai murɗe wa gwamnan Jigawa, zai murɗe gwamnan Anambra, zai murɗe gwamnan Bauchi duka, bayan shi ma kuma zaɓe yake, shi ma yana so ya ci zaɓensa. So ni dai ina ganin su gwamnonin nan zaƙi ta musu, sai kalla ciwon bari su dawo su shigo jam'iyya mai mulki.
Zainab, kin ji wasu za ta yi musu zaƙi, za ta yi musu ɗaci. Daga abin da ke ƙasa, daga rawar da 'yan adawa ke takawa, ɗaci ta musu yasa suke ta ƙorafin nan, ko kuwa me ke faruwa?
To ai ba wai 'yan adawa ba ne kaɗai suke adawa da gwamnati, ai har da al'umma. Maganan gaskiya, tun da aka zo aka fara cire tallafin mai, rayuwa ta yi tsada, kuɗi baya zagayawa, mutane ba sa samun abun yi, ga rashin tsaro, ga waye. Dan ka shiga gwamnati ai ba wai dole ba ne kana tare da su.
Wasu kuma cikin APC din da ya kamata ku fito ku nuna ba ku da gamsu da yanda mulkin ke tafiya ba, kun yi shiru aiko?
A ni kan bana shiru. Duk daman da na samu in faɗi gaskiya, dan gaskiya daban kuma son kaina daban, ko ba haka ba? Wannan gaskiyan ina faɗanta gaskiya. Kuma shi talaka yanzu idan ka jera talaka 10, 7 ba su yin gwamnatin nan saboda wahala suke sha. An cire tallafin mai, ba a iya zuwa gona. Talaka fa shi ba ruwan shi da a wai wani statistics, a wai an je ana ƙoƙarin ana tuna wannan. Talaka yana tunanin tsiran shi yanzu ne. Ai mun riga mun san cewa kowa shine gwamnatin kanshi, saboda yanzu idan gwamnati ka ce tana baka wuta, to rabin wutan sai ka yi janareto ko kuma ka haƙura baka da shi, ko kana da wani inverter. A'a, ruwa yanzu ruwa baya zuwa, sai ka je ka yi borehole, irin abubuwan nan da dama. Shi yanzu talaka ma a bashi ma ya zauna lafiya, ya nemi na cikin shi ma shine ma abin da ya fi damun shi, saboda gwamnati ya riga ya san duk wanda zai shiga gwamnati, mutanen da suke neman gwamnati kawai su shiga su cika aljihunsu su yi gaba.
Alhaji Ibrahim, bari dawo kanka karkare da kai. Ka ji ƙorafi iri-iri, ka ga hazo na demokuraɗiyya da ke ta ƙara turnuƙewa a tarihin Najeriya. Anya kuwa Najeriya a shekara ta 2027 tana iya wani abu da za a kira karɓaɓɓen zaɓe da kowa zai gamsu da shi?
Zai wuya, Malam Obale. Wato kaga yanzu tun yanzu aka fara murɗa al'amura ɗin. A shi shugaba Tinubu ya shirya duk yadda zai yi ci zaɓe. Yanzu ƙwallon tana raga talaka ne. Shi talaka shi ke kuka, kuma shi ne abin tausayi. Bai kamata a wannan lokacin a bashi 'yan kuɗaɗe ya je ya zaɓe ba. Yanzu Tinubu ya saye gwamnoni, kuma gwamnoni suna ƙarƙashinsa. Kuma sannan duk gwamnan da bai yadda yake so ba, kamar yadda kace, zai iya masa illa. To amma wanda ya zaɓi gwamnan da kuma wanda zai sake zaɓen Bola Ahmad Tinubu, to shi ne kawai yanzu hata itacen Najeriya, kai hata jaki da ke Najeriya ake ba shi ruwa, to shi yake dubawa ya ga cewa anya za a ceto shi ko kuma ba a ceto shi ba. A yayin da kuma aka yi murɗiya, aka yi karfa-karfa a cikin zaɓe mai zuwa, to wannan shi ne zai kawo abin da wato wargajewa da aka yi na zamanin Shagari. Misali, kaga a wannan zamanin Shagari kawai waje ɗaya ne ya jawo matsala, wato tsakanin Omoboriowo da Bola Ige a Oyo State. To amma yanzu matsalolin za su fantsama shiga dukkan jihohi, kuma rashin kwanciyar hankali zai tsananta, musamman kasan ƙasar tana kan tsini ne yanzu, duk inda aka ɗan gota za a samu matsala. Sabili da haka, kai dai na farko 'yan Najeriya sai addu'a, na biyu kuma su waɗanda ake fata su ceto ƙasar nan, wato su ne talakawa, su yi hankali, su tausaya ma kansu, su tausaya 'ya'yansu, su tausaya jikokinsu masu zuwa nan gaba.
Abokan barin ƙari da kai ma mun ga zaɓe a kwanan a Abuja, mun ga a Kano, mun gani a Rivers. Kamar ADC a baka take kawai. An ya kuwa adawa a tarihin Najeriya ba a baki kare ba?
Sai na tabbatar maka wannan ba shi ba ne zaɓen da zaka sa ga mizani da kwatantawa. Wannan off season zaɓe ne wanda in ka diba kamar zaɓen da aka yi Abuja, kowa yana Abuja.
Kamar target aka ba su, in ba su yi delivering zaɓen nan ba ma, komai zai iya faruwa. So wannan bai cikin zaɓen da za ka sa ga mizani. Kamar Kano, duk zaɓe ne wanda ba na gama gari ba. Ka kiyaye zaɓe da halin da mutane suke ciki yanzu. Yau talaka da dukiyar shi ya je noma, gobe ba zai ƙara noma ba, saboda ka karya kayan amfanin gonan, kayan noman, kuɗin su ya hau sama. Inda za ka sa ₦10 ka yi noma, da ka samu ₦5, gobe za koma an karya talaka. Ina tabbatar maka da cewa masu zaɓe, wanga wata dama ce da Allah ya ba su, dole kuma na tabbatar za su yi kansu abin da ya kamata. So ina tabbatar maka da cewa adawa ta siyasa wallahi yanzu za a yi, sannan mutane da za su yi aikin, mun tabbatar da har a gwamnatance akwai wanda ba su tare da gwamnati.
Mace barin ƙari da kai a gaba ɗaya wannan shiri namu, a shirye kuke ku bari a adawan nan? A shirye kuke in kun bar zaɓe ku mika mulki duk da waɗannan gwamnoni da kuka bi ku tattare jihohi kusan 30 cikin 36 ko 31 ma a ƙarƙashin ku suke yanzu?
A shirye muke mu ci zaɓe. Shi ne dalilin da ya saka har kake ganin muna ta ƙoƙari. An yi zaɓe na tarayya Abuja, wanda da su wannan gamayya haɗaka kusan kowa da kowa ya fita. Honorable yana cewa kowa yana nan, amma su ne kowa ya fita. Peter Obi ya fita, Alhaji Atiku Abubakar ya fita, Malam Nasir El-Rufai ya fita, Rotimi Amaechi ya fita, kowa ya fita. Amma a ƙarshe aka zo ko kamsila ɗaya ba su da shi. Kuma APC har yanzu mutanen Najeriya suna tare da ita, domin da ba a tare da ita, da gwamnan Kano ya fito ya bar jam'iyyarsa, da ba za ka kowa ya je yana murna yana maraba. Da aka zo zaɓen Abuja, da za ka ga cewa akwai jam'iyyu kala-kala, akwai PDP, akwai NNPP, akwai ADC, da watakila an kau da kai an je an zaɓe su, ba a zaɓi APC ba.
To jama'a, duka duka ana muke shirin daga aya a cikin wannan shiri na ra'ayin malamai na wannan mako. Kuma a madadin yan uwa da muka tafi wannan muhawarar da su, ni Uba da Musa nake cewa saduwa alheri.